Zahraddeen Jibrin, asna wanda aka fi sani da Auta MG Boy. Shekara na 32. Ina da mahaifiya 'yan Nijar, ina da mahaifi ɗan Najeriya. Kakannin iyayen mamana za su kasance 'yan yankin Tawa. Mahaifina ya kasance ɗan Zaria ne a cikin Najeriya, jihar Kaduna. A yanzu dai yaro na ɗaya. Karatu na fara ban yi nisa ba. Na gama secondary na ina da shekara 18. So daga nan sai ban ci gaba da karatu ba kuma. Kawai saboda na ji harkan waƙa yana burge ni, na ce to sai na yi shi. So daga lokacin na aje karatu na, na shiga harkar waƙa. Na fi ba karatun addini ƙarfi. Yanzu haka maganar da ake, na koma makarantar boko. Na girma a Nigeria ne, dan duka a can ne firamare na, ne secondary na. Abu ne wanda ya kasance yana burge ni, yana bani sha'awa, har na yi kwaɗayin a ce ni ma na fara yin shi kuwa. To aƙalla dai yanzu zan kai shekara 20 da fara harkata ta wannan waƙa kenan da nake yi. Na fara tun a Najeriya ne kafin nan na dawo Nijar na ci gaba da yi. Eh to, dama duk sanda wani zai fara irin wannan sana'ar zai ɗan samu ɗan tsaiko, musamman ma daga cikin gida. So ya kasance mahaifina na so amma mahaifiyana ba ta so. To daga baya dai ta amince, ta bani okay, ta yi addu'a, sannan ne na samu ƙwarin gwiwan ci gaba da harkokina na waƙe-waƙe. Mawaƙin da na fi ji ko a lokacin kuma ta dalilin shi na ji ya kamata in fara waƙa shine Umar M Sharif. So tun yana waƙa ma, tun ba shi kanshi ba a san shi haka ba, ba a san shi ba. So tun lokacin ni ina bibiyan shi saboda ina jin daɗin waƙoƙin shi, saboda shi ne ni ma na yi kwaɗayin in fara. Waƙar da ta nuna waye Auta MG Boy a duniya ita ce Baba A Yi Min Aure.
Baba a yi mini aure, a yi mini aure.
Ko zuwa lokacin da na yi waƙar ma ina da aure. So kawai dai akwai abin da kana zaune zai zo ma ka ji ya kamata ka isar da wannan saƙon. So saƙo ne na isar zuwa ga waɗanda suke son su yi aure, tana yiwa ba su san ta yadda za su iya tunkaran iyayensu su gaya musu za su yi aure ba. So amma idan ka ɗau waƙar ka je kai playing a tsakiyar gidanku, so iyayensu ka za su fahimci me kake so. Ita waƙar da nake cewa daga ke na kulle ƙofa ta har na yada makulli, so ina nufin daga ita babu ƙari. Na riga na auru. Ba wai iya waƙa ba ce, alƙawari ne in sha Allah.
Daga ke na kulle ƙofa ta, ba zan can karya ba. A madubi na duba ke ce ko ban waigo ba.
A yanzu haka ina da kamfani nawa, sannan kuma ina da fom wanda nake ɗaukan yara. Sunan kamfanin shine MG Boy Records. So ina so a ce yau ga yara mawaƙa sun fito, duniya ta san su kuma a ƙarƙashina. Kamfanin ya kasance yana Najeriya ne, sannan yanzu haka akwai wanda muke nan muna ƙoƙarin ginawa a nan Nijar. Wanda yake Najeriya yanzu aƙalla muna da mutane ko 30 ma dai haka zan ce. Wanda muke ƙoƙarin ginawa shi a nan Nijar yanzu haka yana gab da a kawo ƙarshen shi, shi ma mun kusa gama shi. Kama daga kan Musa Yaro, Rakiya, Momi Nijar da sauran wanda muke wannan harkan gabaki ɗaya da su a nan Nijar, duka muna tafiya ne a kan mu haɗe. Sannan ko da yaushe mukan haɗu muna ba junanmu shawarwari yanda ya kamata. Sannan dukanmu duk sanda wani ke buƙatar wani taimako a gurin wani, mukan yi wa junanmu. Shawaran da nake so na miƙa zuwa wa matasa wanda suke so su shiga irin wannan sana'ar tamu shine, duk sanda ka sa a ranka kana so ka yi wannan harkar, so ka sa a rankan eh da gaske kana so ka yi ne, ba wai wasa ba. Sannan ka shigo ta da ƙarfinka da zuciyarka ɗaya da kuma gaskiyarka. Ka tabbata cewa ka shiga ne da yardan iyayenka. Sannan duk lokacin da kake yi, ka riƙa sa tunaninka akan me masoyanka suke so. To ya san aka ce kowa da aikin shi. So wani yana samu Allah ya haɗa mashi duka, ka ga ya iya waƙa, ya iya rawa. So kawai mu ba mu iya rawan ba ne, amma dai waƙan alhamdulillah. So yanzu ina so in yi waƙa da mawaƙan Turanci ne. Ina so in yi da Rema da kuma Ruger. A nan Nijar Ina so na yi aiki da Barakina da kuma MDM Cruise. Akwai bambanci tsakanin Nijar da Najeriya, amma ba shi da yawa. Wani dogon distance bane. To menene distance ɗin? Shine wanda suke harkan a Nigeria sun fi na Nijar yawa. So idan da a ce wanda za su zama suna harkan a Nijar suna da yawan da za su kai na Najeriya, so ina ga cewa Nijar za ta iya fin Najeriya, saboda yadda suke tsara nasu ya fi yadda Najeriya suke yin tsari. Sumana Brema Hassan, wani amsa ne babana ya bani lokacin da ya ji waƙar Baba Aminu Aure? So sabida babana ya riga ya san cewa lokacin ina da aure, kawai ya ji daɗin waƙar, sannan ya man magana a kanta, ya ce, "To kai banda auren da kake da shi, wani aure kuma kake so ama?" Jamilu Alhaji ya ce, "MG Boy, kana jin Turanci ko baka ji, ko kana ji ne kawai baka so ka riƙa mana ka riƙa yi?" No, bana iya Faransai, amma ina iya Angle, sabida Angle na karanta.
Ke ce dai wacce nake so akan yarda so mu gina shi. Ke zan mai kula